Mun dawo sun bani ita, amma sun ce zan mai da ita za a kai mu Federal High Court ranar 20 ga wannan wata.
Kes nata har ya kai sai an kai ta. Ina so ki bar labarin yadda aka yi kika saka ki a cikin wannan, yadda ma aka yi kika ma fara harkokin yanar gizo.
To ki yi magana ma.
Wasu 'yan makarantar mu ne.
Ko dai ban ce muku komai ba, na san kun san yanzu an siya biyu wanda ina ganin cewa dukan mu ta shafe mu. Yanzu sai kana da shi ake yi da kai. Kuma mun kai gacin da yanzu ya kamata a ce mun nema kan mafita.
Kin ga wani gaye mai suna Salman da shegen naci. Ya biya dame ni, yana ta requesting, yana requesting kullum, ni kuma sai rejecting nake. Kuma ba dama na ƙara shi saboda na kai limit na list of friends ɗina.
A'a, to menene ki edit ɗinsa kawai. Wanda kika ga shi da amfani sai ki cire shi. Kika sani ko ta hanyarsa za a samu alkhairi.
Haka ko ga wannan ba shi da amfani dama, bari na cire.
Yawwa, na ci sa'a yarinyar nan Fauziya ta karɓi request ɗina.
Wace ce kuma Fauziya?
Yarinya da nake baka labarin wata kyakkyawar yarinya da nake gaya ma ina masifa su a cikin wannan yanar gizo-gizo. Ita ce na ci sa'a. Na ci sa'a kuma tana online.
Oh, ita ce wannan?
Ita ce.
Ah!
Bari ka gani chatting nan da ita.
Ka kyakkyawa tana da kyau sosai. Lallai Salman kai sa'an yarinya. Ba ƙarya kuma.
Babu. Assalamu alaikum.
Kai? Daga adin. Ga yana ma online.
Ko?
Kai?
Kin ga abin da nake gaya miki ko? It's very smart. Gayan za a je da shi.
Shi ko yana so ya yi chatting da ni.
Abin nan yana bani mamaki. Fauziya. Yadda mutane suke rushing a kanki. Ni fa kwata-kwata gaba ɗaya friends ɗina ba su.
Ba na gaya miki ba. Wai duk tunaninsu ni suna zata ni yar former minister na finance ce. Ya ki ga dole.
Haka.
Waye baya son kuɗi?
Lallai kuwa.
Kuma kin ga dama kwaɗayin da suke da shi, insha Allah za su shigo hannu. Domin kuda wajen kwaɗayi aka mutu.
Gaskiya ne. Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi ba shakka zai sauka a tasha.
Ka ga reply immediately.
Haba dan Allah.
Yana ɗan browsing ne. Kai, mutum na Salman, ka yi nisa ba cikin chatting da yarinyar nan. Ya kamata mu barka huta.
Ok, to Muktar. Abin da za a yi, mu haɗu a Love Zone in an jima.
Okay.
Eh, kuma kar ka manta da Allah ka to min da CD na Blu-ray ɗin.
To. Okay, insha Allah, don't worry.
Ok, to shikenan.
Bye bye.
Lallai ka lalata da shi.
Wa.
Lallai abin nan ko azimin ne.
Tun daga ranar Salman ya dawo yana sona a matsayin yar former minister na finance. Idan ya wuni bai ji muryata ba, sai ya shiga cikin damuwa. Wata rana mahaifiyarsa ta kira shi.
Wai kai, yaushe za ka yi aure?
To Umma, kin gaji da gani na ni ma da ke ne ko ya?
Yau me zan yi daga nan ka? Ai na fi son in ga jikokina a cikin gida. Ka kammala karatunka, kana business, ga ka ɗan kasuwa. Eh, rufin asiri dai Allah ya taimake ka da citta a hannunka. A?
To, ka a ce dai an yi riga malam masallaci, amma dama ina shirin sanar da ke. Akwai yarinya da muka haɗu da ita a muke ɗan yin maganganu tukunna, to su nake sai komai ya kankama sannan zan sanar da ke.
To.
Sunanta Fauziya.
A'a, Fauziya. To, ita kuma Fauziya ɗan gidan wace ce? A farin a bincike fa.
A Abuja take.
Kai kuma yaushe ka je Abuja ka same ta?
Mun haɗu ne a nan wannan yanar gizo-gizo.
A?
A zauren nan na sada zumunci da ƙulla abokantaka da 'yan abubuwa dai.
Facebook?
Ƙwarai da gaske. A nan muka haɗu.
Ikon Allah. Ni ko ina so in maka tambaya. Kaga cikin ikon Allah harkar nan ta sada zumunci. Sai kaga wuf an haɗu kuma a yi ta magana, sai kaga Allah ya tabbatar da aure.
Zamani.
Ji dai ƙawan nan ta Abuja.
Hajiya wannan ba, to kin ga ita ma abin ya isa da misali.
Eh, ta Jos ba aminiyata.
Wallahi. Ta yi zama ta yi karatu a Ingila. To ta ma kammala komai nata ma ta dawo gida Najeriya. A babanta shine tsohon ministan kuɗi wanda ya sauka na ƙasar nan.
A a a a a a. CBN ka ɗauke mu ka kai mu ga baki ɗaya?
Ai gaba ɗaya. Minista na ce miki gaba ɗaya na kuɗi. Shine babanta.
Ikon Allah. Gidan takarda, gidan buga naira.
Ƙwarai da gaske.
To, kuma ka tabbata tana son ka.
Ah, to Kuma ai wannan ma babu ma magana shakku a ciki, tunda kullum muka ɗan yi maganganu da ita domin mu ga yadda za mu ƙara ƙarfafa danƙon soyayya ɗin, za a ce ne da ɗan abubuwan da ya kamata.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Amma kana ganin irin waɗannan 'ya'yan ta ina za ka yi wuf ka zama kai ne star a gaban goshinta?
Ai
Ka san da irinka akwai talaka, akwai mai kuɗi, akwai malami, akwai mai mulki. Suna kara kaina a zuciyarta. Bare ta fito daga gidan minista bugun Abuja. To, sai ka yi ƙoƙari ka sace zuciyarta.
A'a, ni kuma ba ni da fa da shakku a kanta fa. Saboda ɗaya daga cikin ma matakan da na ɗauka wanda kuma nake ganin yana yi min aiki shine kullum na safe babu ranar da za ta fito ta faɗi ban canja hotona a shafi na ba.
Ai kaji, ya hoto wane tasiri zai maka?
A wai dan ta san cewa da ƙwari na.
Ka ga shawarar da zan baka. Ka yi ƙoƙari kai mata wata gingime miyar kyauta wadda za ka iya sace zuciyarta ka dasa tata a wurin.
Allah.
Ai shi ne mafita. Amma in dai dan wannan ne akwai irin ka dubu 'yan wanka dole wanda kullum aikin su kenan, ba masu da aiki sosai chatin.
To umma, kamar me kin da dai babanta dai tsohon minista ne, amma me za a nuna mata?
Duk da haka akwai hanyoyi da dama da za ka yi ka dasa kanka a gurin.
To bayan wannan kuma duk da dai kin san babanta tsohon minista ne.
Haka.
Amma ina ganin ai za a iya samun 'yan wasu harkoki ko?
A a a a. Yau ina ake wannan magana? Ka kai mu gida inda citta take da bugun Abuja?
Bugun fa Abuja?
Eh? CBN wasa ce?
Ba wasa ba ne wallahi.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya. To, wannan fa dama ce fa da na samu, ya kamata ni ma in yi amfani da wannan dama. Tun da ɗana ta hanyar yanar gizo-gizo ya samu auren 'yan minista. Me zai hana ni ma in baza ko mata don in samu abokin soyayya? Wallahi.
Hajiya, na ga kin shiru.
Na manta wallahi. Na tafi. Ka tabbata kai dai tana son ka?
Na tana so na.
Ina farin ciki ɗana zai aure 'yar gidan minista.
Umma kenan. Zan kawo ki.
Lalle za mu sha owambe a Abuja.
To shi kenan.
A za a sha uwan biya Abuja.
Takun saka ku ɗaya ne da ita a yanar gizo-gizo. Wanda ke faru? Duk lokacin da zauna ne nazari sai daga tunani ta yadda aka yi kika auri mutum da ki sani ba ta yanar gizo. Ita yanar gizo-gizo hanya ce na.
Gaskiya haɗuwa ta da Alasan bisa tsautsayi ne cikin rashin sani. Ni ma da na san haka zai kasance, da ban aikata haka ba. Ni da Alasan mun haɗu ne ta Facebook.
Okay.
Ana nan ana nan sai ya fara kira na a waya.